Alhamdulillah, wal'abdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake raya mu, ya ba mu ikon haɗuwa a wannan rana mai albarka wadda muka haɗu domin sauke farillar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana ta sallar Juma'a. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi ibadunmu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya gyara kurakuranmu, Allah ya biya bukatunmu duniya da lahira, zahiri da baɗini, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi, a yau muna Juma'a ta biyu ta watan Shawwal, wadda kenan sati 2 kamar wara haka muna cikin watan Ramadan. To alhamdulillahi, mun yi Ramadan mun wuce. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muna cikin ‘yantattun bayin shi na watan Ramadan, kuma Allah ya tsawaita rayuwarmu mu sake isko wani Ramadan ɗin, mu yi ta iskowa, mu yi ta iskowa, kuma Allah ya ƙarfafe mu da aikata ayyukan alkhairi, ya amsa daga gare mu. Mun sani Alƙur'ani da ya faɗa mana dalilin farlanta mana watan Ramadan ko azumin watan Ramadan, ya faɗi wata illa. Idan an ce illa, wani dalili, kamar da Hausa a ce dalili ko sababi. Wato da ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A ba wannan ba, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Ya ku muminai, Allah ya farlanta muku watan Ramadan ko azumi, ya farlanta muku ibadan azumi kamar yadda ya farlanta wa al'ummatan da suka zo gabaninku. Ya ce ya yi haka la'allakum tattaqun, ay litattaqun, sai kawo taƙawa ya sanya a ciki. Duk da malaman tafsiri suna fassarawa la'allakum tattaqun ay litattaqun al-ma'asi a Ramadan, dalili daga illoli ko sabubba ko dalilai na farlanta azumi shine dan a guji saɓawa Allah. To amma a taqwa, yau sai zamana maudu'in hudubanmu zai yi magana akan taqwa ɗin nan ne, wato jin tsoron Allah nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana. Al'ummar musulmi, mu sani ita taqwa, na farko menene taqwa, menene jin tsoron Allah? Ma'anan shi istilahan shi ne imtithalul awamiri wajtinabun nawahi fi zahiri wal batini min haythu yarda Allah la min haythu tarda anta. Ma'anan taqwa shine ka ji tsoron Allah, wato ka aikata duk abin da Allah ya ce ka aikata bakin gwargwado. Imtithalul awamir, aikata abin da aka yi maka horo da aikatawa, aka yi maka umarni da aikatawa. Abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarni da aikatawa suna da yawa. Ba dole ne ɗan adam ya iya cika duka wannan ayyukan ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana iza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum wa iza nahaytukum an shay'in fantahu. Duk lokacin da na ce muku ku yi, ku yi, ku yi, to ku je ku yi bakin gwargwadon abin da za ku iya. Alƙur'ani yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗorawa rai wani abu sai abin da za ta iya. Shi ya sanya idan aka ce ka yi sallah, ƙa'idan sallah a tsaye ake yi, amma idan darura ta sanya ba za ka iya tsayuwa ba, sai a ce zauna ka yi a zaune. In darura ta sa ba za ka iya zaman ba ma, sai a ce daga kwancen ma ka yi. Aka ce ka yi azumi, in darura ta sanya ba za ka iya yi a lokacin da aka ce ba, sai a ce ka aje bayan nan karama.
In darura ta sa lokacin ramawan ma ba za ka iya rama ba, sai a ce an yafe ma. Wannan shine shari'ar manzon Allah. Idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum. Shi yasa ake cewa imtithalul amr, ƙoƙarin kwatanta umarni, ba cika umarni din ba, ƙoƙarin kwatantawa. Wacinabun nawahi, da gudar a nan ba a ce ka guda bakin iko ba, a'a, duk abin da Allah ya ce ka bari, ka bashi. Shi yasa a umarni annabi ce fatu minhu mastata'tum, amma a hani sai ce wa iza nahaitukum an shay'in fantahu. In dai na ce ku bari, to ku bari kai tsaye. An tambayi wani malami, aka ce menene hikimar faɗin manzan Allah cewa in na umarce ku da aiki ku yi bakin gwargwado, amma wajen hani ya ce in na hana ku ku bari, bai ce ku bari bakin gwargwado ba? Sai malami ya ce to ai in ka lura, shi umarni ai aiki ne ake saka, cewa ne ake kayi, kayi, kayi. To in aka yi ta saka aiki, aka yi ta saka aiki, har za a zo gabar da sai ka rasa wanne za ka yi, sun yi yawa. To shine sai a ce to ka yi bakin inda za ka iya. Sai ce amma wajen hani in ka lura ce aka yi ka bari, ka bari, hutu ne fa ake baka, hutu ai baya yawa. Ka tashi za ka yi, sai aka ce zauna, ba sai ka yi ba. Ka tashi za ka sake wani abu, sai ce bari wannan, ba sai ka yi ba. To da Allah, a cikin bari bari har ko ka bari bakin iko, ka bari duka kawai, tunda hutu ne, hutu yana yawa ne. Amma umarni aiki ne, aiki yana yawa, sai aka ce ka yi bakin yadda za ka iya. To wannan shine imtithalul awamiri wa ijtinabin nawahi fi zahiri wal batini. Bawa mai tsoron Allah shine wanda zai yi abin da Allah ya sa shi a cikin mutane. In aka ce yayi, zai yi. A cikin mutane in aka ce ya bari, zai bari. Haka zalika a ɓoye, daga shi sai ubangijin shi, sai aka ce masa yayi, zai yi, ba ruwan shi da sai mutane sun gani. Aka ce ya bari, zai bari, ba ruwan shi da sai mutane sun gani. Kaga anan an fara gano farki da ƙiƙ tsakanin mai tsoron Allah da mara tsoron Allah. Dalili, idan mutum a cikin jama'a duk ayyukan alkhairi yana yi, yana gudan munana, amma idan ya diba dama da hagu ba kowa sai shi, duk abin da ya ga dama na ta'asa sai ya tafka. Duk yadda ya so ya bar ayyukan ibada zai bari. Wannan ba mai tsoron Allah bane, yana yi ne ri'a'an nasi. To mu sani, ashe taqwa bayan ta sa mutum ya yi aikin alkhairi, ta sa ya guji ayyukan sharri, sannan tana raba shi da riya. Sannan za ka yi wannan ayyukan ne min haythu yarda Allah la min haythu tarda anta. Kai yadda Allah yake nufi, yadda yake so, ba yadda kake so ba. In Allah ya ce ka yi, shi ya sanya wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Mutum ba zai zama mumini ba har sai ya zama na abin da yake so a ran shi ya yi daidai da abin da na ce ya yi, in ji manzo Allah. Me ake nufi da wannan? Abu kaza ba shine abin da kake sha'awa ba a da, amma ran nan kana ji a karatu an ce annabi ya ce ayi wannan abin, sai ka ji wannan abin har a zuciyarka ka fi son shi akan komai. Alaman mumini. Ba ka riƙa yi da ƙyar ba, kawai kana yi amma zuciyan ba ta so, kai dai da za a ƙyale ka da ba haka za ka yi ba. Ai tunda annabi yana so, tunda annabi ya ce ayi, sai ka ji wannan abin shi ka fi so. Akwai nau'in bayan Allah wanda abinci sai sun ji wanne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so, saboda soyayyarsu da annabi. Ai sun ji annabi yana son kubewa, yana son kabewa, sai zama ko da da zuciyarsu ba ta sha'awan abinci da kabewa, yanzu za su yi ta yin taushe da kabewa saboda sun ji manzan Allah yana shan kabewa. Sun ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a nama akuya ya fi son karfata, sai su ji duk lokacin da suka je sayan nama za su ce a ba su karfata, saboda shi ne abin da manzan Allah ya fi so. Ko da kuwa da sun fi son ɗiyan ciki, misali nake yi, hatta a abinci. To haka ake so mumini mai takwa ya kasance. Wannan shine ma'anar takwa. To ita takwa ɗin nan, al'ummar musulmi, duk Wani abu da aka ce sunan shi alkhairi, to Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin takawa ake samun shi. Ko menene, duk abin da sunan shi alkhairi, a cikin takawa ake samun shi. Wannan alkhairin na duniya ne ko na lahira? Bari mu ɗauki misali ɗaya ko biyu. Yau idan mutum ya mutu ya koma lahira, menene ya fi addu'a ya zama makomashi? Shine aljanna. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, ai ita aljanna kayan masu tsoron Allah ne. Daman ita aljannar dan masu tsoron Allah aka tanade ta, ba dan kowa ba. Alqur'ani yana gaya mana: sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, sai ce mi? Uiddat lil muttaqin. Allah ya ce ku yi gaggawa ku aikata ayyukan alkhairi don ku samu aljanna, don ku samu gafaran Allah, gafaran Allah ta sanya ku samu aljanna. Aljannan nan ɗan ƙaramin fuloti na aljanna, mai ƙaramin gida a aljanna, wanda ƙila self ne ko filin tsakar gida babu, ɗaki ɗaya ne da ɗan ban ɗaki. To ka ƙaddara mai self contain a aljanna ɗaki ɗaya, sai aka ce to wannan self contain ɗin na aljanna, arduha samawati wal ard, ya fi girman sama da ƙasa. Mai ƙaramin gida aljanna kenan, mai ɗan ƙaramin gida, talakan aljanna kenan, gidan shi ya fi sama da ƙasa. Sai Allah ce ka san aljanna dan wa aka tanade ta ne asalan? Uiddat lil muttaqin. An tanade ta kawai dan masu tsoron Allah ne kadai. Ashe ana so a ce maka aljanna duk wanda ka gani to mai tsoron Allah ne, daman dan shi aka yi ta. Automatic in dai kana da tsoron Allah a zuciyanka, kana da takwa, to shikenan aljanna kayanka ne, kar ka sha wahalan komai tsakaninka da ita, kawai wallahi mutuwa ne. In ka ga baka shiga ba, baka mutu ba. Wani aya alqur'ani yana faɗa mana: mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun. Kaji, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, wa'ida almuttaqun, kwatankwacin aljannar da aka yi wa masu tsoron Allah alƙawarinta. Da Allah, in Allah ya alƙawari yana sabawa? To ya ce ya yi alƙawarin aljanna wa masu tsoron Allah, sai ce bari ku ji ɗan labarin aljanna kaɗan. Shine sai ce mana: fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamiman faqatta am'a'ahum. Aljanna kenan. Allah ce aljannan nan duk abin da ku ji mun zana ɗin nan, ruwan sha mai daɗi, madara ta nono mai daɗi wadda bata canza ɗanɗano ba, mai daɗi fiyo, giya mai daɗi ba irin ta duniya wadda take sa tambele ba, tatacciyar zuma wadda ba haɗi, da dukkan kayan marmari na jin daɗi. Wannan aljannar da abin da ke ciki duk wa'idal muttaqun, an yi alkawarinta ne ga masu tsoron Allah. Ashe wanda duk yake son aljanna, shortcut ɗin shi kawai ya ji tsoron Allah cikin duk ayyukan da zai yi. Idan mutum yana nema Allah ya raba shi daga shiga wuta, to ba in ya ji tsoron Allah ba ya samu aljanna kuma sai ya yi wani aiki kala daban don ya tsere shi daga wuta. A'a, har wa yau automatic wannan takawar bayan ta sama masa aljanna, to za ta raba shi da wuta. Wani zai ce, a haba gata malam, to dama in mutum shiga aljanna ina labarin wuta? Sai mu ce ka manta ne, akwai waɗanda kafin su shiga aljanna sai an biya da su wuta, an yi yan biye biye da su, an ɗan gyaggyara, an seta tukunna a wuce. To in kaga haka ba ji tsoron Allah ba ne. Amma in an ji tsoron Allah, direct aljanna, ba sai an biya wuta an yi yan gyare-gyare ba. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmun maqdiya thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu zalimin fiha jisiya. Ita wuta, tsakanin mai tsoron Allah da wuta kawai sai dai ya bi gada ya wuce, yana kallanta ta ƙasa ya wuce. Aka ce in kaga ka hau wannan siraɗi ɗin, shine wa in minkum illa wariduha, kowane mutum sai ya bi ta kan wuta, sai dai bambancin in kana da tsoron Allah sai a ɗora maka shimfiɗar gada ka ƙetare, ba za ka shiga wuta ba. In ba tsoron Allah sai kafa ta zame, Allah ya kiyaye mu, sai a faɗa.
Allah ce summa nunajjil ladina taqaw. Lokacin da azzalumai za su yi ta wubtawa wutar, duk mai tsoron Allah, Allah ce za mu tseratar da shi, ba zai ganta ba, ba zai ji ta ba. La yasma'una hasisaha, ƙaranta ma, zafinta ma, komai na alamunta mutum ba zai ji ba inda yana jin tsoron Allah. Wata ayan take faɗa mana, fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla. Kaji dan wuta ko? Sai Allah ce wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa sawfa yarda. Allah ya ce ina yi muku gargaɗi, ku ji tsoron wuta da azabata, wutan nan mai bararrakan nan, mai tsananin zafin nan, naran talazza, wadda ko da yake wutan nan la yaslaha illa al-ashqa, taɓaɓɓe shine mai shiga, ba kowa ba, sai taɓaɓɓe. Aka ce wane ne taɓaɓɓe ya Ubangiji? Ya ce alladhi kazzaba wa tawalla, wanda an gaya masa ayoyin Allah sai ya karyata, ya juya ba, ya ce shi ba ruwan shi, a bar shi ya sharholiyar shi kawai, daga duniya sai Kaduna. To shine al-ashqa alladhi yaslaha. Amma akwai wani yana nan sunan shi attaqiyu, mai tsoron Allah, al-atqa, mai yawan tsoron Allah, shi kan wasa yujannabuha, za a tseratar da shi, a nesanta shi da ita, baya ko jin labarinta. Wasu jannabu al-atqa. To haka duk mutumin da yake so Allah ya tseratar da shi daga wuta, su manunajil ladina taqaw wa sayujannabu al-atqa, mai tsoron Allah wallahi ba shi ba shiga wuta. Allah idan aka samu wannan a lahira, ka je lahira aka ce tsakaninka da wuta ko hange, aljanna kuma sai inda ka zaɓa za ka zauna, alherin lahira ya samu ko bai samu ba? Me kake nema ko bayan wannan? To idan muka dawo duniya, duk abin da kake tunani za ka samu a duniya, ka gwada jin tsoron Allah, Allah zai hore maka samu. Bari mu fara da abin da kowa yake so. Dan yanzu na san in aka tsara mutane aka ce a dangwala ƙuri'a, kowa ya faɗi buƙatar shi, to waɗanda za su zaɓi arziki ƙila sai sun fi yawa. Yau a ce da arziki da wani abu sun fito takara suna neman masu zaɓe a cikin al'umma a wannan zamanin, ka kaddara arziki da ilimi, waɗanda za su yi ta zaɓen kuɗi, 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 kuɗi kafin a ce ilimi, ilimi, sai sun fi yawa ko? Na san haka ne. To kowannan arzikin Allah ya ce ya yi alkawarin shiga mai jin tsoron Allah, kuma wallahi zai baka ta inda baka zato. Mutumin da ya shiga wani kunci kowane iri, a nan da Allah ya tashi faɗin kunci bai iyakance, bai ce kunci na arziki ba, a'a hashi, bai ce kunci na lafiya kaɗai ba, a'a har ita, bai ce kunci na zamantakewa ba, a'a har shi. Kowane irin abin da sunan shi kunci, tsanani, kunci, sai Allah ce da kaji tsoron Allah zan yayi maka. To daman to wake dora kuncin ne? Allah ko? Sai ce to ga hanyar da zaka bi in yayi ma. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighun amra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Kaji, wa man yattaqillaha, duk mutumin da ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, duk wata ƙofa da ta rufe shi, wallahi Allah zai buɗa masa wata ya samu ya fita. Duk inda ya shiga ya ga matsi, duk inda ya shiga ya kanshi a kulle, ga buƙatar shi amma ya kasa isa zuwa gare ta, Allah ce ka ji tsoro na kawai ka gani me zai faru, zan buɗa ma ƙofar da zaka isa zuwa ga buƙatarka. Yaj'al lahu makhraja, sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai arzuta bawa ta inda bawan baya zato. Da yawa zaka zauna ka riƙa tunanin hanya kaza da hanya kaza ita ce za ta baka dukiya, wannan zatonka ne. Shi fa Allah abin da duk ya so ya maida shi dukiya a wurinka zai maida shi. Da haka kai kake zato da hanya kaza da hanya kaza da hanya kaza ne zaka iya samun wadata da shi, ka iya samun arziki. Duk in ka tuna hanya 100 ta arziki, to Allah yana da wasu hanyoyi billions na arziki wanda kai baka sani ba. Ɗaya tak in ya buɗe ma shi kenan, ɗaya tak. Da haka sai ce to ni na san hanyoyin, Duk waɗanda kake zaton ma, da wancan da waccan da waccan, zan iya baka ta su, kuma zan iya baka mata wadda baka zato. Kai dai ka ji tsoro na kawai. Da haka ashe Qur'ani ya nuna mana jin tsoron Allah yana bada me? Yana bada mafita, yana bada arziki. Takwa. Idan ilimi mutum yake so, ya ji tsoron Allah, domin Alkur'ani ya ce mana wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ko da yake akwai maganganu tsakanin malaman luga da malaman tafsiri akan wannan ma'ana din, wattaqullaha wa yu'allimukumullah ba wa yu'allimkumullah ba, shine malaman luga suke ta maganganu. To amma dai da yawa malamai su tafi akan cewa ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. Ko ilimi kake nema, ka ji tsoron Allah. Al-Imam Shafi'i ana ce ya faɗi wani baiti, in ya inganta shi ya faɗa, in ma dai ba shi ya faɗa ba, wani malami yana faɗa, yana cewa shakautu ila Waki'in su a fahmi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa allamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li'asi. Yace na shiga harkar neman ilimi, amma ƙwaƙwalwata ta kasa ɗauka, na yi na yi in fahimci karatu ya gagara. Sai na je na samu malami na ce, malam, wallahi fahimta ta ta yi rashin daɗi, ta yi muni, wato ban da fahimta mai kyau, ko akwai wani ɗan fahami da za a ɗan taimaka mini? Sai ce eh, akwai. Sai ce to ga ta mala, a bani fahami. Sai ce ka daina saba wa Allah, ka je ka ji tsoron Allah kawai, ka daina saba wa Allah. Shine fahimin kawai. Ba wani abu ya rubuta masa ba, ko sani ƙuri'uka falatansa ko fa fahamna ha Sulaimana, duk ba wannan ba. Cai ka je ka ji tsoron Allah, ka daina saba wa Allah kawai. Yace sai na gwada wannan, ban wa malam gardama ba. Yace ai da na fara, da na ƙara jin tsoron Allah kan yadda nake da, sai na ga kwakwalwata tana ta budewa, da an yi karatu, da na haddace, da na haddace, da na fahimta. Na zo na ce malam, ya menene sirrin? Sai ce ai sirrin abu ɗaya ne, annal ilma nurun, shi fa ilimi haske ne. Ta ya Allah zai ɗauki hasken shi ba mai saba mar? Ka ji lakanin da haka ko mutum ya dage neman ilimi, ya ga abubuwa suna bashi wahala, fahimta ta gagara, dala ya gwada jin tsoron Allah ya gani. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Yawa musulmi, magana akan takwa yana da faɗi, amma dai malamai suna cewa ita takwa ita ce matattarar dukkan alkhairi. Da za ka zo ka kalli alkhairai can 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 can, kaga a ai kafin in je in tattaro su nan duk gaba ɗaya lokaci na zai ƙure. An ce ka laluba ka ji ina takawa ta sauke kayanta, ka zo ka same ta kawai, ka riƙe, ka zauna a wurin inda duk wani alkhairi yake. Ashe shi ma yawo yake, nan ne yake so ya dawo. Da haka in ka zo ka riƙe takawa, duk inda alkhairi yake, ko a duniya ko a lahira, zai zo ya same ka inda kake, ba sai ka tafi neman shi ba. Amma matuƙar ka ki zuwa inda takawa take, ka ki shiga inuwar ta ka laɓe, to ka kama yawon neman alkhairi, inda rabo ka samu, inda rabo ka rasa. Amma dai kana zuwa nan, kowane alkhairi zai zo same ka inda kake. To da Allah ya sanya altaqwa ita ce, kuma ita ce fifiko tsakanin duk ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ahmara ala aswada illa bittaqwa. Kaga balarabe wallahi bai fi baka fata ba daraja a wurin Allah. Kawai dan kai balarabe ne shikenan sai a ce duk wanda ba balarabe ba kafe shi. Manzo Allah ce kaga faran fata bai fi baka fata ba, saboda kawai wannan bature ne ko balarabe ne ko ba Indiya ne ko ba Pakistani ne fara, kawai shi kenan ya fi ɗan Afirka baki. Manzo Allah ce ba wannan bane. Ka san da fifiko ake auna shi? Da tsoron Allah. A'a, dan Allah kana ina balarabe ba wai jabin Larabawa ba, original balarabe ba Quraishi, ba Quraishan ma ba Banu Makhzum ko Banu Asdin ba, a'a, Banu Hashim. Banu Hashim din ma ba dan wani gida can ko haka ba.
Ɗan uwan mahaifin Annabi Muhammad. Da Allah, idan ana maganan daraja, da wannan ne kawai ma'auni, an samu wanda ya fi shi? To Abu Lahabin, sai aka samu baƙar fata Salmanul Farisi. Yau da Abu Lahabin ya ƙi jin tsoron Allah, sai Ƙur'ani ya tsine masa, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Balarabe, Baƙuraishe, farar fata, ɗan gida a gidan manzan Allah. Sai ya fita, aka jefe shi, aka watsar da shi can baya, aka tsine masa. Sai aka ɗauko baƙar fata daga Iran, Salmanul Farisi. Manzan Allah ya nuna shi, ce Salmanu minna ahlul bait. Wani mai waƙa yana cewa laqad rafa al-islamu Salmana Farisi kama wada ash-shirku sharifa Aba Lahabi. Yace yau ga musulunci ya ɗauki baƙar fata Salmanul Farisi, Bafarisi, ya ɗaga darajar shi a cikin addini, da an kira shi sai mu ce radiyallahu anhu. Amma shirka ta ɗauki mai mutum mai darajar koli kamar Abu Lahabin, ta maida shi can ƙarƙashin ƙasa a wuta, sayasla naran zata lahab. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yake cewa a addinin musulunci shi yake ɗaga wanda da asalin shi ma ba ɗagagge ba ne, ya ɗauki kuma wanda yake maɗaukaki ya mai da shi ƙarƙashin ƙasa in bai musulunci ba. Alƙur'ani yana faɗa mana, ya ayyuhal nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum, atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah kawai shine mai tsoron Allah. Al'ummar musulmi, yadda takawa ta zama ita ce ma'auni da ake auna daraja da fifiko da shi, ta zama ita ce mahaɗan dukkan wani alkhairi, sai Allah ya yi mana wata gata kuma, sai ya ɓoye jin tsoron Allah a zuciya. Bai bayyana mana shi ba, balle mu riƙa gane ga mai daraja ga mara daraja, don mu kyautata mu junan mu zato. Sai manzo Allah ce, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa ashara sallallahu alaihi wa sallama ila sadri. Ko da yake takawa tana da mazahir ɗin da ake ɗan iya ganewa, daga ciki yin abu da ikhlasi dan Allah, daga ciki kyautata aiki da sauran ire-iren waɗannan. Muna fata Allah ya arzuta mu da takawa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin sallah ya ja, za mu takaita haka. Wassalamu alaikum warahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، سبحانه القائل: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
نحمده وهو المحمود في كل أهوال، ونوحده وهو الموحد في الذات والصفات والأفعال، ونستعينه وهو المعين عند حلول الأهوال، ونشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده الذي اختاره ولكافة الخلق أرسله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته السادة المتقين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم يا رب العالمين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله في كل حال. والتقوى هو امتثال الأمر واجتناب النهي في الظاهر والباطن من حيث يرضى الله لا من حيث ترضى أنت. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبالتقوى عباد الله نجد كل خير دنيويا كان أم أخرويا، وبها نتخلص من جميع المصائب والضيق والكروب، وبها يوسع الله علينا الأرزاق وينصرنا على أعدائنا. إذن فالتقوى جماع كل خير. وإذا بحثت عن التقي وجدته رجلا يصدق قوله بفعاله. وإذا اتقى الله امرؤ وأطاعه فيداه بين مكارم وفعال. وعلى التقي إذا تراسخ في التقى تاجان، تاج سكينة وجمال. وإذا تناسبت الرجال فما أرى نسبا يكون كصالح الأعمال. هي التقوى فلاح المرء دوما طريق للدعاء المستجاب، فخير لباسه تقواه ربا بها يجتاز أهوال الصعاب، وخير كلامه ذكر وشكر ينال العفو مع خير السهاب. ومن عاش الحياة بغير تقوى فقد خسر الإياب مع الذهاب. ومن أراد الجنة فعليه بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال تعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومن أراد النجاة من النار فليتق الله تبارك وتعالى. يقول سبحانه: فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. ومن ابتلي بالفقر فعليه بالتقوى فإن الله يرزقه من حيث لا يحتسب. وكذلك من كان مهتما مضيقا عليه في الأمور مكروبا فليلازم التقوى. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إخوة الإيمان، لا تكاد تجد خيرا أيا كان إلا وقد وجدته منوطا بتقوى الله تبارك وتعالى. فما كانت التقوى في شيء إلا زانته وجعلته مقبولا عند الله تبارك وتعالى. نسأل الله المجيب السميع أن يرزقنا وإياكم التقوى بجاه سيد المتقين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل القرآن هدى للمتقين وجعل التقوى ميزان التفاضل بين بني البشر. فقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: لا فضل لعربي على أعجمي ولا لأحمر على أسود إلا بالتقوى. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، فلما جعل الله التقوى ميزان التفاضل بين الناس، بها يعرف الأكرم من الكريم، وبها يترقى المرء إلى درجة الشرف والكرم والفضل من الله، وجمع فيها كل الخيرات. وما وصل من وصل إلى الله إلا من طريقها، ولا زل قدم من زل، وما ضل وخذل من ضل وخذل إلا بتركها والابتعاد عنها. فلما كانت بكل هذه المنزلة من الدين أخفاها الله عن أبصار الناس، وجعل معدنها القلب، كما قال عليه الصلاة والسلام: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، وأشار صلى الله عليه وسلم إلى صدره، ليكون ذلك سرا بين العبد وربه لم يطلع عليه أحد من خلقه حتى يفتتحها أمام الجميع، وليحسن بعضنا البعض الظن. وذلك نعمة من الله تبارك وتعالى، من نعمه التي لا تعد ولا تحصى، كما قال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ومع ذلك فإن للتقوى إخوة الإيمان مظاهر تتظاهر في أعمالنا، منها أن يكون العمل كله لله، وذلك هو الإخلاص. ومنها أن يكون العمل متقنا، لأنك لما علمت أن كل أعمالك لله، كما قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، فإنك تتقنه. ومن مظاهر التقوى أن تشعر أن ليس لك عمل، بل والله خلقكم وما تعملون، فتتبرأ وتتخلص من العجب والرياء ورؤية الفضل لنفسك وغير ذلك. عباد الله، فصلوا وسلموا على سيدنا محمد الذي من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، ومن صلى عليه 10 صلى الله عليه بها 100، ومن صلى عليه 100 كتبت بين عينيه براءة من النفاق وبراءة من النار وبراءة من العذاب، ومن صلى عليه 1000 زاحم كتفه كتفه على باب الجنة. فعليكم بالصلاة على النبي شكرا، تجدوا ذلك عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحابه وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين، الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليث بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين، واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.